Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Inda za ku ji wato a ƙasar ta Najeriya akan dambarwar da ake ci gaba da yi akan wato rikicin siyasa na cikin gida a jam'iyyar ta mai mulki ta APC da kuma rikici a jam'iyyar wato adawa ta PDP, da batu akan taɓarɓarewar tsaro na wato wasu ƙasashen yankin Afirka. Da a cikin labaran nan za mu je ma yankin Gaza da kuma batu akan wato Iran, amma ga labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu.
'Yan sanda a ƙasar Turkiya sun kama wasu ma'aikatan wata babbar mujallar barkwanci bisa laifin wallafa wani zane da ake zargin ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan da wanda ya zanen da kuma editan mujallar da cikin waɗanda aka kama. Fusatattun masu zanga-zanga dai sun yi dandazo a wajen ofishin mujallar da ke tsakiyar birnin Istanbul. Sai dai mujallar ta dage kan cewa wanda ya wato zanen an yi mata mummunar fahimta ne. To, labarin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a ƙasar Australia sun ba da shawarar cewa ya kamata a gwada lafiyar yara sama da 1,000 bayan da 'yan sanda suka tuhumi wani ma'aikacin cibiyar kula da yara da laifuka da dama. Ana zargin mutumin mai suna Joshua Dale Brown da cin zarafin yara ƙanana.
The alleged victims were as young as 5 months old and no
Wakilin BBC ta ce cikin yaran da ake zargin an ci zarafinsu akwai waɗanda ba su wuce wata 5 da haihuwa ba, amma babu waɗanda suka wuce shekara 2 a cibiyar kula da yara da ke wata unguwa ta birnin Melbourne. Bincike da ya nuna cewa wanda ake zargin ya yi aiki a wasu cibiyoyi guda 20 daga shekara ta 2017 zuwa wannan shekara ta 2025. Hukumomin ƙasar sun ce suna ɗaukar matakin ne wajen wato da suka ba da shawara cewa ya kamata a yi wa yara da dama gwajin lafiya domin kiyaye kamuwa da cututtuka. Rahotanni daga Burtaniya na nuna cewa an samu karuwar yawan bakin haure da ke tsallakawa daga Faransa zuwa Burtaniya a cikin ƙananan kwale-kwale. Alƙaluman ma'aikatar cikin gida sun nuna cewa an samu kwararowar mutane kusan 20,000 a farkon wannan shekarar. Hakan na nuni da cewa an samu ƙarin sama da kashi 40 idan aka kwatanta da irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata.
The Home Office is hoping the French authorities will soon allow its police officers.
Wakilin BBC ce ma'aikatar wato ma'aikatar cikin gida na fatan hukumomin ƙasar Faransa za su baiwa jami'an tsaron Birtaniya damar ɗaukar matakai kan jiragen ruwan tun suna kan teku. A cikin wani 'yan shekarun nan dai batun bakin haure ya haifar da zazzafar muhawara siyasa a Birtaniya da kuma sauran ƙasashen Turai. To, gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Wani sabon bincike ya yi hasashen cewa saboda mutane masu rauni miliyan 14 ne a duniya za su iya mutuwa nan da shekara 5 masu zuwa sakamakon ruguza babbar hukumar bada agaji ta Amurka, wato USAID. Binciken da aka wallafa a mujallar lafiya ta Lancet ya ce za a iya kwatanta tasirin rashin tallafi daga hukumar ta USAID da barkewar annoba ko kuma wani gagarumin yaƙi. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a watan Maris da ya gabata ya ce gwamnatin shugaba Trump ta soke fiye da kashi 80 cikin 100 na shirye-shiryen hukumar ta USAID. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda suka wallafa rahoton na mujallar The Lancet, David Rasala, ya ce matakin zai shafi ƙasashe da dama masu ƙaranci ko matsakaicin kuɗaɗen shiga, kuma zai haifar da mummunan sakamako da zai iya kasancewa daidai da barkewar annoba ko tashin hankali. Dr. Rasala ya ƙara da cewa tallafin da aka zabtarewa hukumar zai mai da hannun agogo baya kan ci gaban da aka samu na tsawon shekaru 20 a fannin kiwon lafiyar ƙasashe masu tasowa. Rahoton ya ce a cikin ƙasashe 133, masu binciken sun kiyasin tallafin da hukumar USAID ke bayarwa ya hana mace-macen mutane miliyan 19 a ƙasashe masu tasowa daga shekarar 2001 zuwa 2021. Haka kuma rahoton ya yi hasashen cewa zabtarewar kan iya sanadin mutuwar mutane fiye da miliyan 14 nan da shekarar 2030.
Kuma a cikin wannan adadi akwai yara fiye da miliyan 4 masu shekaru ƙasa da 5. Ko da yake sakataren harkokin wajen Amurka ya ce akwai wasu shirye-shirye 1,000 da aka bari waɗanda za su ci gaba da aiki ƙarƙashin kulawar ma'aikatarsa da kuma Majalisar Dokokin Amurka. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kawo yanzu babu wani sauyi game da halin da ake ciki a ƙasashen da wannan mataki ya shafa. Rahoton na mujallar The Lancet dai na zuwa ne yayin da aka rufe USAID a hukumance a matsayin hukuma mai zaman kanta shekaru 60 bayan kafuwarta. Daga yau Talata ne za a haɗe ta da ma'aikatar harkokin wajen Amurka bayan ta rasa da dama daga cikin tallafin da take samu.